أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa na wannan gida, ina mana fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. To, insha Allahu yau za mu ɗora karatunmu a kan bugu mataki na biyu. In ba ku manta ba, mun yi mataki na ɗaya wanda muka buga 2 sau 2, 2 sau 3 har zuwa 2 sau 10. Yanzu insha Allahu za mu shiga uku uku sau uku, uku sau huɗu, za mu shiga har uku sau 10 insha Allahu. To, yana da kyau a ce mutum ya san meye mahimmancin bugu. Ƙwarai kuwa, ko da yake na yi bayani a na farko insha Allahu, sai dai ƙarin bayani. To gaskiya bugu yana da mahimmanci sosai ma kuwa mutum ya koye shi. Ka san ya ake buga alƙalama yana da kyau sosai sosai. Ba kaɗan ba ma kuwa, saboda haka 'yan uwa a yi ƙoƙari wajen rubuta shi. To, in ba ku manta ba mun ce uku uku sau uku za mu tashi ko? To, ukunmu kun san dama a karatun Larabci uku haka take. To wannan ba haka take ba, nan muna bugu ne akan hisabi, haka uku take. M ce uku. To, insha Allahu in za mu yi, to za mu fara bugu. Bismillahirrahmanirrahim. Za mu ce uku sau uku shine ma'ana jaja, jaja. In ka haɗa uku sau uku jaja, sai ka buga haka sai ka ce ɗun, kaga tara kenan. Haka tara take a wannan a karatun hisabi, karatun bugun alƙalama. Wannan shine tara. Jaja ɗun, in ka buga uku sau uku kaga zai baka tara. Sai uku uku sau huɗu shine za ka ce jad. Uku sau huɗu shine jad. Jad huɗu ita ce haka. Huɗu ita ne haka. Eh, ya kamata a fahimta. Uku sau huɗu in ka ce jad, sai ka ce, kamar misali ka ce jad bi yun. To, ka ce jad bi, wannan ita ce biyun. Jad in ka buga uku sau huɗu zai baka 12 ne. To ga biyunmu sannan ga ɗaya. Wannan shine 12. Shi in ka ce jad biyun, ba rubuta ya kamata mai mahimmancin ka haddace ba. Faɗa a bakinka. Kana cewa jad, to ka san biyun shine a gaba. Kamar yadda ɗazu na ce jaja ɗun. Kana cewa jaja to ya zama ɗun shine a ƙarshe, tara kenan. Jaja ɗun. Jad biyun. Yanzu mun yi uku uku sau huɗu. Sai uku uku sau biyar. Ga ukunmu, to ina biyar take? Mun san da cewa haka ne biyar. To ba a nan ba haka take ba, haka take. Kun ga biyar nan. To, sai ka ce jaha. Wannan shine uku sau biyar. Jaha hi yun. Jaha hi yun. Wannan shine ma'anar uku uku sau biyar. In ka buga uku uku sau biyar zai baka 15 ne. Shine ya zama jaha hi yun. Sai bugu na biyar na gaba. Bugu na gaba zai baka nawa? Uku uku sau shida za mu buga. Uku uku sau shida shine jau. Ya ake rubuta shida? Shidan su haka take. Ko kuma ka yi haka. To idan ka ce jau, sai ka ce hi ya. Jauhiya. Haka ne, uku uku sau uku shine jau. Jauhiya. Jauhiya.
Shine uku uku sau shida. Sai uku uku sau bakwai. Shine za ka ce jaz, jaz, uku uku sau bakwai, jaz. Sai ka ce a ku, jaz a ku. Me wannan? Kun ga wannan biyu ce, to amma a matsayin 20 take. 21 shine jaz akun. 21, jaz akun. A yi ƙoƙari a riƙe wannan. Sai uku uku sau bakwai shine uku uku sau bakwai. Wannan ita ne takwas ɗinmu. Takwas haka take. Kun san a can haka takwas take. To a nan bakwai ne haka. Takwas ɗinmu kuma kamar na boko ne. Sai mu ce jaha, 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 dakum, jaha, dakum. To me da huɗu, kun ɗin fa biyu. Shine jaha, da, kun. Shine zai baka 24. 24 shine jaha dakum. Saura uku uku sau tara shine jaɗa. Ɗazu dama mun ce wannan tara take. To tara ce wannan. Jaɗa uku uku sau tara, jaɗa. Za ku, jaɗa zaku. Wannan ita ce bakwai ga biyu, kaga zai baka 27. Jaɗa zaku, uku uku sau tara ya kama 27. Kar ka ga kamar wannan misali ka yi wasa da shi, karatu ne mai mahimmanci. Zan zo in nuna mana amfanin shi insha Allah. Jaɗa zaku, a kula da kyau. A saura uku uku sau 10 shine jai, ga goman mu nan. To amma kai za ka iya kai haka, in ka sa nan kawai sai kai haka. Sai ka ce jai, jai lun. Wannan ita ce lanjaye, kun san 30 yake. To in kai haka jai lun 30, uku uku sau 10 shine zai baka jai, jai lun 30 kenan insha Allah. To a shi ma wannan za mu tsaya haka saboda kar karatun yayi yawa. Sai a nemi takarda da biro a ringa kwafewa, ya zamanto duk in an yi 10 a kwafi, in an yi 10 a kwafi, in an yi 10 a kwafi. Karatun yana da muhimmanci. Za mu zo bugun siɗira. Idan baka iya wannan ba, to ba fa za ka iya bugun siɗira ba. Idan kuma baka iya bugun siɗira ba gaskiya, to da dai sauran ka dai za a ce. Gaskiya da sauran. Domin akwai asararan da da yawa zan iya turowa ta group ɗin nan ba tare da ka same shi ba. Gaskiya kenan, da yawa. Kuma a yanzu ma zan turo wani guda ɗaya insha Allahu. Sai na nuna mana yadda ake bugun shi in Allah ya yarda. To a sannan karatun wannan watan ina ga za inda yake da yake kwanakin bayan nan ba a ɗan yi karatu ba saboda rashin lafiyar nan. To za mu shiga wannan karatun watan nan insha Allahu 5 ga wannan wata in Allah ya yarda. Kuma shawarar da muka yi shine za mu canja gida. Gaskiya kenan, za mu canja gida. To insha Allahu dai wannan shine karatu akan bugu. To saura kuma kan shi hisabin, ma'ana cire haruffa da kuma na ramli insha Allahu duka zai zo yanzu yanzu. Assalamu.